Mara kyau da ɗabi'u mara kyau, da kuma ya zamna da mutanen da ba su da tarbiyya, ba su da al'adu na ƙwarai, to zai tasirantu da wannan abun, sai ka isko ya canza wannan fitirar, sai tashi da wasu halaye mara kyau, tashi kangararre da sauransu. Sai ka isko yaro ya zama wani iri a cikin anguwa ko a cikin gari, ya zama yana da wato miyagun ɗabi'u kenan. To wannan tasiri abin da ya taso da shi kenan. To sai yake cewa wato har su kai shi ma ga rasa aƙidarsa ta musulunci wadda Allah halitta shi a kanta, wato ta fitira, wadda dukkan ɗan adam wato Allah halitta shi akan fitira ne. To sai ce wato kaga yaro ya kasa wato amfanar kansa, ballantana ya amfani waninsa, domin wato ya kasa amfanar kansa balle ya amfani wato waninsa kenan. Sai ya ce don haka ya ku uwaye, ku yi ƙoƙari wajen ganin kun kula da tarbiyyar yaranku, tarbiyya ta gari akan kyakkyawan halaye da ɗabi'u na gari, kuma ku sanar da su ingantacciyar wato aƙida wato ta musulunci tun suna lokacin ƙurciya, sai su zamo musulmi na gari, sai su amfanar da kansu kuma su amfanar da musulunci da musulmi kenan. Kuma ku sani ya ku ‘yan uwa, yaro tun lokacin haihuwarsa wato ƙwaƙwalwarsa take fara neman sanin abubuwa domin ta hardace su. Dukkan abun da ta ji ko ta gani tana tara shi ne a cikin wato a cikin zuciyarsa tun yana yaro ƙarami. Wato kamar yadda masu salon magana suke faɗa suna cewa karatun yaro ƙarami kamar rubutu ne akan dutse, yayin da karatun babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa. Ka san wato rubutu akan ruwa baya tsayawa, amma rubutu akan dutse yakan kafu ne, baya gogewa har abada. Idan yaro ya rayu a cikin mutanen da suke wato ya rayu a cikin mutanen da suke wato tauye masa tunaninsa da kuma tauye masa hanyar neman iliminsa, yakan kasa samun miliyoyin tunani da wato ilmummuka da ya kamata su zauna a cikin kansa. Idan kuma yaro ya rayu a cikin mutanen da suka ba shi damar neman ilimi da yin tunani mai kyau, yakan samu damar tattara ilimi mai yawa da kuma tunani a wato da kuma tunanin abin da zai ƙara masa kaifin fahimta. Wannan dai duk abubuwa ne wanda suke da alaƙa da ƙurciyar yaro. Yanzu ga shi nan mun ji bayani cewa wato lokacin da yaro yake cikin halin ƙurciya, to lalle ya ku uwaye ku yi ƙoƙari wajen ganin kun kula da tarbiyyar yaranku, tarbiyya ta gari akan aƙida ta musulunci. Wato tun suna lokacin ƙurciya sai su zamo musulmi na gari kenan. Wannan shine kamata tun suna yara ƙanana ku aza su akan hanya ta ƙwarai, hanya ta gari, yadda za su tashi wato su tashi musulmi na gari, masu tarbiyya, masu ɗa'a ga uwayensu, masu girmama na gaba, masu tausayin na ƙasa da su, masu hali mai kyau, ta yadda ko da zuwa girman su Allah ba su wani matsayi, ya ba su wata wato daraja a rayuwa, sun zama wani abu, to lalle sai ya zamo an amfana da su a cikin al'umma, uwayensu su amfana da su, al'umma ta amfana da su, musulunci da musulmi ya amfana da su, su ma su amfanar da kansu, saboda sun taso da hali mai kyau da ɗabi'a ta gari, sun zama musulmi na gari. Saɓanin idan suka taso babu wannan, sai kaga sun girma sun zama wasu abu a anguwa ko a gari ko a ƙasa, Allah ba su wasu kuɗi, ya ba su matsayi ko ya ba su mulki, ko sun zama wani abu dai da ake gani na rayuwa haka wanda za su faɗa a jiya. To idan suka zama ba su da wannan tarbiyya, ba su da wannan halaye na ƙwarai, ba su da wannan ɗabi'u na ƙwarai, ba su da al'adu wanda suka shafi musulunci, ko ba su tasirantu da abin da musulunci ya zo da shi ba, suka rayu da miyagun ɗabi'u, sai ka isko irin su ne za su ba mutane wahala, su riƙa azabtar da al'umma. Idan masu kuɗi ne, su riƙa cutar da mutane ta hanyar dukiyarsu. Idan masu mulki ne, su yi amfani da mulkin su su cutar da al'umma. Idan masu wani matsayi ne da wani ma'aikata da za a ba su, ko su zan shugabanni wasu matsayi, sai ka isko suna wahalar da jama'a, suna ta amfani da wannan dama da Allah ba su, suna gallaza ma al'umma, kuma sai a rasa yadda za a yi da su, saboda suna da matsayi, suna da kuɗi, suna da mulki da sauransu. To abin da aka samu tasu wasu suna ƙanana ba ba su tarbiyya mai kyau ba, Sun tashi sun tasiransu da wasu miyagun.